Lahu wallazi la ilaha illa huwa zan kafa ma haƙora.
Ni za ki kawo ma tujara?
Kai ne daidai da shi.
Ina zuwa za ka yi da ka sanin wannan maganar da.
Da na je na same shi, sai ne masa gitta.
Ka kyauta.
Ina masa gitta kawai sai ya lankafe.
Na ɗauka nan ka da ka muƙamin ɗin nan.
Ya ɗauko bo.
Na ala gafa ta mana.
Ta kawo mata mazakwela da ta rage.
Ina mazar kwaila. Mazar kwaila.
Ya dogomo.
Iye?
Ya ta gani ɗaya da rabi kuma mazankwela.
A'a. Kai. Ina mazar kwailan nan. Zan ɓarar da kai. Buɗe bakin kan ne kan ɓarar da kai. Ya shanye.
To ya sha. Ya sha mazan kwaila.
Adama, kana ina?
Kai ne bazuka?
Ya ni ne.
To ku ɗauka. Wani fa?
Alhaji, tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Sannu yaya Ayuba.
La ida ma la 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 kuma maliki sai Allah. Wala ma raru kuma mai azarta sai Allah. Illa huwa face da bul ubadi masu kamanni babban. Da Allah likita.
Likita? Wani irin likita kuma? Ya ɗan gombo, a gida fa kake?
Dan Allah nas, na Allah ka sake min allurar na mai bauri. Dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kada ma amma bi babu ko ɗaya.
A, nyamira. Da Allah ina kuturin nan da muke kwance kusa da kusa.
Wallahi wannan bawan Allah ba ƙaramin duka ya ci ba, ya ci na jakin.
Wannan alama ce ta mu kaɗai za mu rabe kuɗin nan.
Sha Allah shi yasa nake ji da kai.
Alƙur'an ta waje na.
Ɗan kaka?
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Adala. Da Allah. Sauran fasinjan nan muka yi haɗari wannan asibiti aka kai shi.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaya Ayuba, ba haɗarin mota kuka yi ba.
Na fa ga fitila ta gita ta gaba na fa. Daga nan sai na ji shiru. Dan Allah ku fitar da ni daga Aminu Kano nan. Ku kai ni asibitin Mariya.
Kai da Allah malam, in zaka ware ka ware, ka zo sai wani maganganu kake wai asibiti asibiti, kuma wallahi tallahi in baka warware ba na rantse da Allah babanmu yana ba da kuɗin nan wallahi ba za mu raba da kai ba, saboda mun lura gaba ɗaya ka fita a control. Haba mana dan Allah.
Habe zullaziya. A'a. Wani irin maganan banza kike yi a wannan bigire? Gani ni dan uwansa shaƙiƙi. Wato ai sai ki bari sai bayan bani in ya so duk kasa-kasan da za ku yi, wato ma'ana ku rabe kuɗin kwayi, amma ina nan bai kamata kina irin wannan magana ba.
Kai ma karɓa ka zo yi, kuma gashi kun dace, ga malam ga ɗan duniya. Kaga 2 in 1 kenan.
A gida kake. Alhamdulillah. Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kin gama bai fara sallan ba.
Lafiya Zuli, ba a zama wato a ainihin intanet ba an kama chatting?
Dan Allah ya zai dukar mu zuna. Ba na so kana shiga abin da ya shafi rayuwata, ba rayuwarka bace, bai shafe ka ba, babu ruwanka a ciki. Yawwa.
To ai ko sai kuka ci wato ban ainihin fara wato na filfilin nan ba.
Ha? Ina bazukan yake, ina yi?
To ai shi cewa yayi ba zai iya zama a ɗakin nan ba saboda ya zama na kowa da kowa. Kowa ya roro wato ainihin gajiyan shi nan yake zuwa ya huta.
Ɗaki ya zama na kowa da kowa, kowa in ya tashi sai ya zo ya sauke tsiyarsa a nan wurin. Waya ma wannan in kana yi babarinka ake ka huta ba, sai ka ji ana maka laɓe saboda kawai dai sai an san sirrin ka dole.
Me ne yake tafe da ku ne? Saboda wato zan fara ainihin gabatar da na filfili dan in na fara kun ga ba tsayawa zan yi ba.
Ka bari mu gama maganar mu, don yanzu idan ka fara wannan nafilan sai ka kai gobe kana yi kamar za a yi tashin alkiyama. Dan ni wallahi ba zan iya wa'innan sallolin da kake yi ba.
Haba Zuli, ai ko kowa ya riƙe sallah wato ya tsira duniya da lahira. Don kin gani wato idan wato na aiwatar da na filfilin nan sai in ji gabaki ɗaya maganin kuɗin nan ma ya fita a raina.
A a a a a taɗija. Ai mu maganar kuɗi ya kawo mu, tunda baka son wa'annan 'yan kuɗaɗe, kin ga Azima sai mu tattara ina mu ina mu mu wuce mu je kin.
Ai wato ba na ƙi wato ainihin sauraron ku ba. Eh, ku zauna. Wato ina wato ainihin sauraron ku. Na ganki da 'yar gatan Alhaji, Alhajin ya magamtu ne?
Ba maganan baba ba ne.
Na'am.
Magana muke yi akan ɗan kwambo.
Me kuma yayi?
Kaga dai duk da matsalolin yaye ɗan kwambo.
Na'am.
Magana gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa.
Haƙƙin, ai yana da ƙoƙari.
Kuma idan ka duba shi ne yake ja gaba ya ga baki ɗaya an anshi wa'annan kuɗaɗe a hannun baba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Wato yana da jajircewa akan wato a cimma biyan buƙata. To amma menene naki wato na ainihin walle-walle? Ki tafi wato kai tsaye mana iya abin da kike so wato ki faɗi.
Ya Zaidu, magana gaskiya ya ɗan kwamba gabaki ɗaya bai gama warwarewa ba in ka kalle shi ba yanda ka saba ganin shi ba ne. Ko ba haka ba ne Azima? Kin yi shiru kina ta kada kai kamar wata kadangarwa, ki magana mana.
Eh, haka ne yaya.
Bi ma'ana wani irin wato ainihin alamu ne kuka gani kuka kuma iya gane cewa wato ba shi a cikin hayyacinsa?
Daga la'asar zuwa yanzu ya canja kaya ya kai kala 10. Yanzu fa yana can yana hahhaɗa kaya yana waƙa wai guga zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato akwai matsala. Wato akwai abin da wato yake damunsa.
Kaga yayi Zaidu, tashi za ka yi mu tafi in ya so a masa addu'a saboda ya warware saboda maganar kuɗin nan.
Wato ashe ke ma kina wato buƙatan 'yan kuɗaɗen nan. Wato shine kika wato ainihin wato bullo ta haka.
Kai, waye bai son kuɗi?
Yayi Zaidu, banda abinka yayi Zaidu, waye bai son kuɗi? Ni bana so a taɓa baba ne saboda shi ya haife mu. Bana so ana mai rashin kunya ko?
Eh, wannan gaggaya mai maganan da ake yi duk bai dace ba wallahi.
Kuma haka ne gaskiyanki Azima. Wato abubuwan nan da ake yin ma babanmu bai dace ba. To amma abin da nake so da ku, tunda kun zo da wannan magana, insha Allahu idan na kammala lafiya tun a nan zan fara du'a'i sai in zo in tattara ku in ya so sai mu haɗu gabaki ɗaya mu yi masa addu'a. Insha Allahu zai warware. Ai ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Ko sai ka hanzarta dan mu wallahi babu abin da ya dame mu da rashin lafiyar shi, kuɗi yana zuwa za mu raba har da nashin ma in ta kama duk sai mu haɗe mu rarraba, babu abin da ya dame mu, shine da asara.
Insha Allahu ma zai samu sauƙi kuma da shi za a yi kason bi iznillahi. Bari dai mu duka mu ci gaba da wato ainihin gaya ma Allah.
Na ɗauka shi ne bazuka, shi isa ne masa wannan mummunan dukan.
Ba sai ka tambaya ba? Eh, yanzu irin wannan abin da kai ya dace? Kai me yasa Adhama a duniya duk inda ka je ne sai abin kunya ya biyo bayan ka ne?
To ni me na yi? Yanzu me na yi? Ni wallahi tallahi na shiryu. Me ma nake yi yanzu to?
Au ne kake tambaya ma me kai? Shekaran jiya jiyan nan fa aka bugo min waya fa. Aka gaya min abin da kai. Ya ka sun da kai? Ka ɗago kanka Adhama ka kalle ni. Me kai?
To ai maganar wannan satar tinkiyar ne. Kuma wannan ai kes ɗin ya wuce ko?
Bayan ita fa.
Sai wayar gidan mai gari da muka kwanto muka je muka sai da ita wayar wutan nan. Ita kuma katin waya na saka kuma an kiran ki ne a cikin katin ko?
Haba dan Allah dan Annabi Adhama, dan masifa da bala'i, wayar wuta ma, wayar wuta ma baka batta ba. Haba Adhama, wannan wani irin abun kunya ne. Dan sace-sacen nan ka ɗau wannan ka ɗau wannan baka bari ba tsakani da Allah. Wallahi tallahi sa duk ƴan uwana sun tsane ka wallahi. Sun tsane ka ba sa son ganin ka. Saboda wannan mugun halin. Kai Kai, alhamdulillah Adhama, Allah ya maka albarka. Allah ya tsindima ka aljanna. Kwana a masallaci, kwana zikiri, salatin annabi akai akai, ka buɗe Qur'ani ba inda baka karanta ka ne mana adda kai, masha Allah, Allah na gode maka.
Ke, in kin gama wasan kwaikwayon naki, ke ake jira a ciki tunda kin kawo mana katafila a cikin gida.
Ka gani? Wannan tsinan nan ɗan iska shine bazukar. To tsaya ka ji, Adhama, yanzu abin da nake so da kai, ka saki fuskarka. Ka yi min murmushi. Kar kai kaman kana kuka. Mu je gurinsu. Ta ne ka yi murmushi ba ta ne ka karkatar da bakinka ba.
Haka ba.
To, ya ɗan yi. Idan muka je gurinsu, ka kwantar da kanka kai lif-lif. Kowanne ka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka ba su haƙuri. Kwantar da kanka, ka ji. Sabida dukan da kawai yayi ɗan ƙwambo, wallahi haushinka suke ji, ni ma kaina haushina suke ji, wallahi ba sa son ganina a cikin gidan nan.
To in dai dan ta haka ne ko ki banni in na shiga ciki kawai duk gaba ɗayan su mummola miki su.
A a a a Adhama, so kake ɗan abin da za a ɗan raba shikenan ni in rasa ko ƙwandala a ciki? Kar ka manta fa Adhama, babanmu fa baya son fa auren mu fa saboda halinka Adhama.
Eh, haka ne ba, haka ne ba, haka ne ba.
Ha! Abin da nake so da kai, idan muka je duk aka samu kansu, in Allah ya taimake mu, waɗannan kuɗi suka zo hannunmu, shikenan kowanne zan baka izini ka masa rashin mutunci.
Yau kin san farko sai ki ɗauko cabbage naki, ki ɓare mai dattin nan duka. Ki ɗauko cucumber shi ma ki slicing nashi ƙanana ƙanana fa. Sannan ki ɗauko carrot shi ma ki yayyanka shi ƙanana. In kin gama sai ki ɗauka ki je ki wanke. Ki wanke sosai fa, duka za ki wanke shi. Sannan ki ɗauko ƙwanki da kika dafa shi ma ki yayyanka. Kin ga inda nake yi?
Eh.
Ƙanana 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 ƙanana. Sai ki ɗauko bama. Ehen. To yanzu zan haɗa miki yanda ake yi. To, miƙo min ƙwan nan. Yawwa, to kin ga yanzu na gama. Za ki ɗauko plate ki sa ma kowa nashi, ki ɗauko faranti ki jera. Saura in Gimba ya zo ki biye mai ku zam kuna shashanci har ku cinye abu.
Ai na san bakin ciki kike da Gimba. Ke ma san shi kike yi.
Ji sha sha sha, me zan yi da kuma wani Gimba?
Ke madan, ke ai madan kin auna sa'a. Da ma kika fita ba kafa. Ai ba ƙaramin arziki muka ba. Wata shekara da aka irin wannan haɗarin na da a baya mana ce. Wani gari ne ba local government ce da aka haɗe raga mutum 70 70 haka 70. Kuma 70 ɗin ɗaya ce Allah ya sa tana da sauran kwana, Allah ya fita da ita. Ita ma an cire ta a mota ba kai. Ita tana can a asibiti. Tana ma yawonta ko madan head ne ko no head ne, no head, madan no head. Madan no head da turanci, da Hausa madan ba kai.
Salamu alaikum.
Eh, nan ku da zuwa likitoci. In allura za ku yi min dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ni ku taimaka, kun ga duk abokan haɗari na duk sun an kai su gidajen iyayensu. Dan Allah ku taimaka a kai ni gida.
Yaya Ayuba. Ya jikin?
Na'am. Dan Allah Bature ka yi haƙuri.
A yi ta bakin na zilli tana cewa ya yi ɗan ƙwambo akwai matsala, lalle akwai matsala kam.
Allah ya sauke.
Amin. Dan Allah ku sallame ni, dan Allah likita. Wai ina rigata ne?
Wai yaya Ayuba, Shin baka gane ni ba ne? Ni ne fa ɗan uwanka Zaidu.
Alkur'an ƙarya kake da munafunci a kanka, ɗan uwana baƙiƙiri ne kai, ji hanci fa, ji hanci fa. Ka gani? Ji hanci fa. Dukkan ku turawa ne, ga gashi hannun. Kaga wannan fa ga gashi hannun, ga gemun wannan hannun. Gemu hannun, wallahi turawa ne ku.
Ya Zaidu, magana ta gaskiya fa ba iya duka ba ne wannan al'amarin.
Na'am.
Allah hadda shafa aljanu.
A'a, la la la. Wato babu wani shafin aljanu. Wato shi fa bugu da kake gani babu abin da bai sa ba. Wato yakan sa mutum izabce, i fita hayyacin shi.
Ha ba Zaidu, ya za ka faɗi wannan magana? Ka ji mutum kalaman da yake faɗa? Ka ce wai duka kaɗai? Ai billahi azimu da duk wanda ya kalle ni ya ce mana ni da kai tura ne, wai hanci na dogo, gashi na hagadan baya. Ƙarya ce wannan.
Ƙarya nake maka kenan ko?
Subhanallah.
Da
Kai, Ayube, Ayube, haba, ka saurara mana.
wanke ma baki da tafi.
Zamna, zamna, zamna. Haba ya Ayuba, me kake yi haka?
Bari in je abin nan, in na kwato sai abin nan.
A'a, taska, ka dakata mana. Wato idan isa mu natsuwa, insha Allah sai mu tafi gaba ɗaya.
Ai, ba kai yanayin sa ba ne, ka san ma abocin shayi ne, zan haɗo masa shayi ne sai in dawo.
Eh, to haka ne. To duk Allah kar ka daɗe. Duk Allah kai sauri. Yawwa. A'a. Subhanallah. Taska! Taska! Taska!
Ɗan kaka?
Haba ya Ayuba.
Kai ne?
Haba, haba ya haba ya Ayuba.
Me ya kawo?
Haba ya Ayuba. Wato bai kamata wato ka riƙa shiga irin wannan hali ba.
Wai ɗan kaka, me ya kawo ka wannan asibitin?
Ƙaran kwana mana. Wato daidai tsautsayi, ai da tuni ka aika ni barzahu.
Haka ne. Ka yi haƙuri, ganin ka ne kamar ƙwara.
Allah ya sauke. Allah ya baka lafiya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hajiya, dan Allah dan annabi ki haƙuri.
Babu komai. Adahama. Ya riga ya wuce. Babu wanda baya kuskure ai ko?
Ga yaya Zaidu, shi ma ka bashi haƙuri.
Ya zai da dan Allah dan annabi kai ma ka yi haƙuri. An ɗan samu matsala ne.
Ai babu komai. Wato Allah yana tare da masu haƙuri. Don haka ni ma na yafe maka, amma fa ka kiyaye gaba. Kada ka sake. Ai ga ɗan uwa Haru Bazuka, shi ma ya kamata ka bashi haƙuri.
Gaskiya ka daina gaya min Haruna, ni suna na Bazuka.
Kai yi? Har da shi? Shi fa na zo nema fa. Abin ya ƙare akan ɗan uwansa fa. Kuma shi ma sai na ba shi haƙuri.
Kaga Adahama, ba shi haƙuri.
To ka yi haƙuri.
Ni ma na yafe maka duniya da lahira mutumina Dumuji.
Eh? Kai ne Dumuji. Kar ka sake gaya mijina Dumuji, ka ji ko? Ba na son rashin mutunci.
Yo, ngla. Wannan ba dan ya Adama.
Sabar, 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 sabar.
To na yafe maka Timaya.
In kere na yawo zabo na yawo wallahi za mu haɗe ne.
Adahama, ga yaya ɗan ƙwamba nan, don Allah ka ƙara ba shi haƙuri.
Ya ɗan ƙwambo, ka yi haƙuri, kaga kai tsautsayi ne ba kai na zo nema ba. Ka yi haƙuri don Allah.
Kai ne ɗan tabin nan da na gani a bayana?
Ni?
Ba kai ne ɗan tabin da na gani ka ratuwa akuya ba muka hayo mota ɗaya da kai?
A'a, ba ni ba ne.
Ka kwantar da hankalinka ɗan, ba laifinka ba ne ɗan tibi.
Adahama ya isa haka, ya isa, ya isa.
Kai, ya ɗan ƙwamba gaskiya ka da ku. Irin wannan fita daga hayyaci haka?
Wike zillaziya? Me ke damun ki ne? Haba da Allah.
Abin da yake damun ka shi yake damuna na son kuɗinka.
Me kika ce?
Me kunnen ka ya jiye maka?
Ina jin ba kalmar kuɗin nan ne fa da kika ambata.
Daga ji na ambaci kuɗi shikenan kuma sai.
Kuɗi? Kuɗi?
Kun gani ko? Kun ga abin da nake faɗa muku ko? In ya zabura zai tashi ku daddanne shi.
Ya ɗan ƙwambo, barka da dawowa.
Kuɗi dole.
Kai shara ni ka kula da kanka kai da kake kusa da shi.
Aiye.
Alhaji ya tashi?
Ikon Allah, kun ga dan Gwamba ya tashi, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Masha Allah. Wato ɗan uwa ya dawo cikin hayyacinsa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ingila.
Masha Allah.
Ingila zoro, Ingila.
Masha Allah.
Ya dan Gwamba, an shiga rayuwa saboda mugun san duniyarka. Sai Allah ya kankame ka buɗe yanzu kuɗi kana neman jan shi da ƙyar ya ƙi jawuwa.
Yaushe ka zo kai?
Ba na baka haƙuri ba.
Kafa kuma da ni mahaukaci fa, ban san me nake ba. Alhaji na nan gidan nake faɗa. Ya tashi koko.
Dan Kwambo, Alhaji yana nan cikin ɗaki kwance yadda ka bashi, yana nan yadda yake.
To a tashi a kai da gurin shi.
To amma ai kamata yi wato ɗan uwa ka samu ka ainihin watsa ruwa ko ka samu ɗumanina.
Dan ji kwari a jikinsa ba, yaya ka je ka dan kama ruwa, ka watsa ruwa, ka kama ruwa.
Ya kuluwa, ya Adama ya samu matsala.
A'a, a'a, Adama, me yake faruwa? Me yake faruwa da shi?
La'i ciki na ne ya juya.
A a a a a a a, tashi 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 tashi, dan daga ganin ka kashi kake ji. Fita, in ka fita kana zuwa ka buɗe wannan ƙofar kwanan nan ta hagu. Nan ne za ka kama ruwa. Dan wannan ka saka mana kashi a nan kwana 7 za mu yi gidan nan ba zai shigo ba, yanda ka san an tada bom haka za mu ci. Tashi mutumi na. Yau. A tsotsi gudawa kenan. A nan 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 mutumi na nan. A nan nan.
Tafi can can.
Yau isauri hannunka na hagu za ka bi. Kar ka yi. Kar ka yi. Eh nan nan a nan nan nan.
Nan za ka buɗe Adahama. Adahama. Tsaya tsaya ka ji Adahama.
Kai na zuwa.
Kar ka tafi, kar ka tafi.
Oga.
Eh, ina ji.
Akwai matsala.
Eh, ka buɗe baki ka yi magana. Ka san kai abu biyu ne wayar ka dama, ko dai mutuwa ko gobara.
'Yan sanda sun zo sun daka mana wawa.
A gidan wasan nawa? A gidan wasan nawa?
Wallahi oga, duka kayan mu suka kwashi.
Ina safikun?
Har fa kayan kiɗan har safikun fa.
'Yan wasa fa?
Wallahi oga, har 'yan wasan an tattara wasu.
Ina zuwa. Ina ɗan na gora da nake ba su ma'aikatan?
Kullum sai na kai return nake shiga gidan wasa. Kullum sai na kai return.
Wallahi ƙarya kake baka bayar ba. Inda ni ina nan da na basin ba gashi ina neman abinci na ba. Yanzu dabarar da za a yi, a kulle gidan wasan kar su zo su rushe ɗakunan 'yan wasa, a rufe gidan, abin da yake a hannunka ka riƙe, in na dawo zan gaya maka yadda za a yi. Da wace masifa zan ci? Masifar cikin gida ko masifar waje? An yi min kantaf kenan. Hello? Eh, ina ji, ina ji. Ka fara ƙinƙina.
Da abin da za a shirya da mutane sai. Ha? To me wani kina biye da ni sai ka ce wata inuwa?
Ah, to ya ɗan ƙwambo, ba dole in biyo ka ba. Dole in biyo ka, na ga ka fara samun taɓin hankali ne.
Ni ɗin?
To ya ɗan ƙwambo, in ba mai taɓin hankali ba, waye zai ce zai kashe mahaifinsa?
Ina kike?
Gani.
Zauna. Ashe ke ƙaramar ƴar iska ce. Nan wani imani ne izo miki? Ca nake da ni da ke muke tafiya celebration. Idan muka je tsohon nan ya kusa tafiya ko?
To ai yaya ɗan ƙwambo, celebration daban, yunƙurin kisa daban.
To ke wa ce miki za mu kashe shi?
Kai mana yaya ɗan ƙwambo, bari ka ji gaskiya, duk irin son kuɗin da nake yi, ba zan iya yunƙurin kashe mutum ba, ba ballantana har in kashe mahaifina, ba zan iya ba.
Ina jinki, ina jinki.
Ka san menene yaya ɗan ƙwambo?
Ina jinki.
Ko yanzu baba ya mutu, da ni za a taru a yi celebration ɗin mutuwarsa. Amma magana ta gaskiya ba zan iya kashe shi ba. Kuma kai ma ina baka shawara, dan Allah dan Annabi kar kai gigin kashe shi, dan Allah.
To shi kenan so kike mazara mai ido ko? Wannan tsohon mai taurin rai kamar cin naka. Sai ba jira shi. To yanzu za mu warware ko ya kuma ide yake. Ko haka da muke jira shi. Haba Zuli. Ke Zuli. Ban ce za a kashe shi yanzu ba. Amma sai mu ɗan ba shi lokaci mu zira mai ido. Idan baka ga ya daɗe yana bai tafi ba, sai mu nemi mafita.
Mafita? Kaman yaya?
Kin san abin da nake so da ke? Shi wannan ai mahaifinmu ne ko? To ba za a kashe shi a wulaƙance ba. So nake ma za a kashe shi ɗin, a kashe shi a mutunce, a ba shi darajar shi, a kashe shi da imaninsa cikin kwanciyar hankali. Ɗan fulan nan in aka ɗauko ɗan fulan nan, aka ɗan danne mai fuska da hanci, sai in kira yayanki bazuka sai in zaune shi ne kuma sai in sa kalangu. Ina kiɗa kuna tafi, ina kiɗa kuna tafi, kuna rera waƙa. Sai ma ya tafi ba da isan halin da ake ciki sai a shiga bajet.
Filo fa ka ce yaya ɗan ƙwambo. Magana ta Allah ka fi ƙarfi na. Duk irin son kuɗi na fa na gaya maka ba za a fa a yi shi da ni ba fa. Na fa gaya maka fa ba za a yi shi da ni ba, babu ruwana a cikin kisa.
Ashe ƙaramar ƴar iska ce ke. To dama da wasa nake yi, tsokanarki nake saboda in ji a cikinku ko akwai mai mugun nufi akan mahaifinmu. Da kin kada kuranki da na same ki da wannan laifin.
Allah dai ya sa da gaske kake yi, amma ina ƙara roƙonka dan Allah dan Annabi ya ɗan ƙwambo, magana kisan nan mu batta.
To.
Dan Allah.
An batta.
Yau wato ka gani dai yanzu magana ta ƙare, sai ka tashi mu koma can, yanzu za a kawo abinci mu ci. Allah dai ya buɗi bakin tsohon nan, kowa ma ya huta da wannan masifa, ni ta ishe ni.
Haka ne. Haka ne, ke ma ɗin duk ƙarya kike, munafuka ce, sha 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 kawai. Da Alhaji sanda zan murƙushe shi da kaina akwai wanda ya isa ya sani ne? Ba sai dai ku ji ana kasafin ba. Kin fi kowa son kuɗi, ke da kika baro Lagos. Ni ma daga Lagos nake.
Ta tashi ba?
Ah! Me haka? So kake ka karya shi? Kai me yasa sai baka Tunani ne.
Ta faɗa mata da Allah ya kulu.
Wallahi na ɗauka fulo ne a gun, ba ni tunanin mutum ba ne.
Katifa ce.
Ta fi ta shakkiyanci fa.
Kai da Allah ina zuwa. Da wai hajiya. Ya kamata ko kan kada ba kan akuya ba, ba kan kada ake dafa. Ya kamata a ce an gama dafa shi an kawo mana shi nan mun karya.
Kai dai dan kwamba baka da haƙurin yunwa. Kai.
To aini wato na rasa ta cewa ne, shi yasa na koma waje ɗaya na ci gaba da lazumi na.
Aha. To lazumi da yunwa ai na tabbata shirme kake faɗi. Ina zai je lazumin?
Subhanallah.
Hajiya, da Allah a tura abu bayanta ita mai abincin.
Tana can kicin tana bakin ƙoƙarinta. Ka san Sabura nawa ne da ita.
Ke tashi ki je ki same ta ki karɓo mana abincin duk ku kawo mana.
Wallahi yayi mun gama komai, cewa ne ta kawo faranti ta jera a kawo ma kowa nashi, shine ta yi wannan dadewar.
Au, ta tsaya kenan sai ta ƙoshi sannan mu mu samu.
Yo.
Da Allah ba shara ne ba, in ma sha bazara ne kai. Ka bari idan magana ta zo kanka kai. Mu nan mun saba da mu ci mu ƙoshi, kai ko can gaba ka saba da shekara da yunwa. Shara na an shara ni, kai duk abin da za a yi ba ka magana sai ka koma kai malo sai ka ce jikan mujiya. Ko? To ka bari mai magana mu na cikin gida.
Yayi dan kwambo, yayi dan kwambo. Dan Allah dan Annabi ka kyara yaron nan ya sha iska. Wannan wani irin bala'i ne. Gaba da kana sakewa.
Ya haƙuri. Kai ce kike firgita shi kike fitar da shi daga jama'a. In ɗan uwanki ne mu fa ƙanan mu ne kake manta. Duk abin da za a gidan nan da shi za a yi, za a duka zo za a bashi, amma in bai shiguwa mutane da ya za a bashi kasansa sai dai a san mihi. Ko kuwa ba haka ba ne?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai an yi katon banza katon wofi. Wannan wani irin lalacewa ne a ce ka zauna kato da kai kana kukan yunwa.
Wallahi zan iya shekara cirban ban sha ba. Ni kukan da nake ba kukan yunwa nake yi ba. Gidan gana na jabi. Kan mashage baki min shune aka je aka babbasa gida aka kwashe su biyu. Ba cocin da ake kwana 'yan wasa aka rushe gaba ɗaya.
Inna lillahi, mu ma ta shafe mu. Garin yaya?
Me jana ne kira ne.
Allah ta kara.
Wayo.
Ka yi haƙuri. Mu ma ai ya taɓa mu wannan abu, ba kai kaɗai ya taɓa ba.
Wayo tsuniya.
Kai da Allah kwantar da hankalinka.
Alhamdulillah Allah ta kara. Shi mai shanawa zai kira.
Abin da nake faɗa maka kenan, muna nan muna ta gantalin banza can muna tafka asara.
Izan wata, izan wata.
Hajiya.
Na'am.
Kin san Allah? Kin san Allah billahi alladhi la ilaha illa huwa. Idan Alhaji ba mu tare shi mun mai dukan tsiya ba Allah ya tsine.
Kai dan kwambo. Alhajin zaka daka?
Suwana. Da ta bugi babanta.
To Allah ba shi haƙuri. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Amma dai gaskiya iya takun hi. Tunda hakkinmu ne a gurin hi. Ka gani? Hajiya. Da Allah ai magana abincin nan. Dan ni na fa san in ji ni da kwano a gabana. Eh, na fa san in ga miya tana motsa a kwano.
Aye gimba, aye gimba.
Na shiga uku na lalace. Na lalace.
Kai? Ina abincin gurin nan?
Na kai su gurin wanke-wanke.
Gurin wanke-wanke? Ko kai ne sabon ɗan aikin da aka kawo?
Eh, ni ne, ni ne, ni ne, ai na can na ta aikin ba.
Ta je can su ci. Salamu Alaikum.
Wa alaiki
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sannunku.
Ya Sabira.
Na?
Washin ina ɗa'amin?
Ɗa'amin? Azima? Ba ki kawo musu ba ne?
Kamar yaya in kawo musu? Ba ke na bari ki kawo mana ba?
Subhanallah.
A'a, ni kika ce min ɗauko farantin. Ni na kawo kuma ban ganki ba, ban ka kuma abincin ba.
Dakata, abincin ne baki gani ba koko farantin?
A ni dai na ga dai an cici an rarrage.
Abincin?
Eh.
Ina Adama?
Ina ruwa na da wani Adahama ne? Adahama me?
Da shi ina Adama?
To mu me haɗi na da Adahama ne? Ha?
Sabira, muna ki muna. Maza maza maza.
Duk yadda aka yi.
Na'am.
Wallahi ɓeran ɗinka ya yi halinsa a nan gidan. Ƙur'ani ku tashi mu bita. Wallahi ku tashi mu bita. Tashi mu bita.
Wallahi ba ɓeran duka ba ne.
Wato yau haka aka yi mana wato ainihin sagegeduwa kenan da abinci.
Wallahi ba ɓeran duka ba ce.
An yi mana wato awon gaba kenan da abinci.
Taska! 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 Ina Adama? Taska! Taska, wai ina Adama yayi ne?
Adama ko yanzu ya zo nan ya wuce haka da buhu niki niki haka da ƴan shinkafa a ciki, ina ji ma Hajiya ce ta tsakura musu kwafta da ita.
Wayyo Allah na. Wayo ni Hawa na shiga uku na lalace. O ni Hawa na shiga uku. Wayo Allah na, o ni Hawa na shiga uku.
Lafiya dai?
Ina lafiya? Ai na gaya muku ɓeran ɗinka ya shigo gidan nan. Ko gashi ya kwashe komai ya yi waje da shi. Ko kaga yanzu kai dole ka je ka siyo min gari in jiƙa saboda gidan akwai matsala tun da ba komai.
Ni ma zan sha yaya.
Wato barin gaya ma duk watsewar garin nan naka bana dai na goyi da bayanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a, wuta a ɗakin Alhaji, wuta.
La haula wala quwwata illa billah.
Anya ka warke daga ainihin wato dukan da ka samu kuwa?
Ina ya warke? In kana neman tataccen giredin mahaukaci ka samu wannan ka sha fatiya ka taki. Sai ka ga yin dalilin da ya sa kamare ni.
Kai ma dan mahaukaci ne kanka ya kwanci.
Wannan wani irin wulakanci ne kai da kace zaka tara mu a mitin sai kawai mu ganka da kalangu?
Rayuwar da muke ciki fa ta yi nisa. Abin nan nake gidan nan karewa ike. Mu ma ɗin karewa muke. Kwanan mu karewa ike.
A nemo ta ni.
A ce duk gabaki ɗaya ayan Alhaji babu wanda yake ƙauna sai ta ni?
Ai wanda ya ce a kawo ta ni to ya ka ƙarshen wannan dambarwar da ake.